Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da sake saduwa. Za mu ɗaura akan tutorials ɗin da muke yi na ɓangaren technical analysis na cryptocurrency trading. A lakcocin da muka gabatar baya, mun yi magana akan tun daga introduction na cryptocurrency analysis na trading da kuma yanda za ka iya bambance candlesticks kala-kala wanda zai taimaka maka wajen trading na crypto. To a yau kuma za mu yi ƙoƙari ne mu ɗauki wani pattern ɗaya na trading a cryptocurrency, ɓangaren amfani da technical analysis. Wannan ɓangaren da za mu yi magana a kai, wato pattern ɗin, shine yanda a misali za ka iya amfani da yanayin jikin candlesticks domin ka yi kamar analysis na ya kasuwar, me nature ɗin yadda kasuwar za ta iya kasancewa. Yawwa. To duk da dai mun yi nisa, mun wuce ɓangarorin da muka yi magana akan su candlesticks har muka shiga ɓangaren su dojis, to za mu ɗan dawo baya kaɗan domin a fi ganewa, musamman ma ga waɗanda already ba sa bibiyan mu a channel ɗin namu na Telegram wanda muke uploading ɗin videos ɗin da muka yi, saboda muna rarraba videos ɗin ne a channels guda biyu. Amma zan yi ƙoƙari ko da subscribers ɗin wannan channel ɗin already ba sa kan, wanda suke kallon wannan bidiyon ba kwa kan shi wancan channel ɗin na Telegram, za ku iya zuwa ku yi subscribing da channel ɗin na Telegram idan har kuna Telegram ɗin kenan, domin ku duba sauran videos ɗin da muka saka a can. Sannan zan yi adding ɗin second channel ɗin wanda muke gabatar da wannan lectures ɗin domin ya kasance ba ku yi missing ɗin ko ina ba. Yau to idan muka dawo yanzu, za mu ɗan revising kaɗan, mu ɗan dawo kaɗan ɓangaren body na candlestick. Yanzu bara mu ɗauki wani pattern na candlestick. Yawwa, yanzu mu ɗauka wannan shine candle ɗin, sai yawwa, sai ga stick nan, wannan shine stick ɗin. Yawwa, to irin wannan candlestick ɗin da na zana, kun ga ba za ka iya gane cewa kasuwa wai ƙasa ta yi ko sama ta yi da wannan candle ɗin, domin kawai normal candle ne. To amma me yanda za ka iya bambance farashi tashi yayi ko sauka shine la'akari da daga ina kasuwa ta buɗe, sannan ina kasuwa ta rufe. Mu ɗauka yanzu a nan wajen, a misali nan kasuwa ta fara daga nan, ko kuma bari mu canza kala saboda abin ya fi tafiya inda za mu gani. Mu ɗauka nan da nan da nan, yawwa. To yanzu in nan wajen a misali shine open, kasuwa ta fara ne daga nan, ta buɗe, kasuwa ta buɗe a nan. Maybe kasuwar awa ɗaya ce, ko kuma kasuwar minti 1, ko kuma ta minti 4, ko ma ta sati ɗaya, ko ma ta wani dai lokacin mai tsayi haka. To idan kasuwa ta buɗe daga nan, maybe ta buɗe a kamar $1, mu ɗauki nan normal farashi yana $1, da ta buɗe a $1, sai kasuwar sai ta dinga yin ƙasa, ta dinga yin ƙasa, tana tahowa. To daga ƙarshe dai kasuwar ta rufe, ga close nan. A misali sai ta rufe akan, kun ga tunda ƙasa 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 ta yi daga yanda kasuwa ta buɗe zuwa nan, ai ƙasa ne, tunda kamar ta yi descending ne. Idan kuma ta yi sama haka, to ta yi ascending kenan. Yawwa, to tunda ta yi closing a nan wajen, za mu ce a misali yanzu kenan in nan $1 ne already, sai ta kulle, sai ta dawo kamar 0.5 cents kenan. Ta kulle da rabin dollar, which means ta lose asalin value ɗinta na 50%, sai ta kulle a 0.5%, $0.5. To kun ga nan wajen idan za mu indicating ɗin wani candlestick ne wannan candlestick ɗin da za mu cike a nan wajen, wanda zai alamta shi ne wannan cewa kasuwa ƙasa ta yi, shine wanda ake kiransa wannan, wato bearish candle. Bearish candle shine yake alamta cewa kasuwa ta yi ƙasa, shine za ku ga an sa mai ja a jikin nasa. To banda shi, shi kuma akwai bullish candle, wanda imagine yanzu kuma kasuwar da ta zo ba a nan ta yi closing ba, maybe kasuwar, yawa, sai ta fara daga kan nan. Already Ta kamar a $0.5 ɗin nan, sai ya kasance to nan ita ce open ɗinta. Kasuwa ta yi opening a nan, sai ta zo kuma sai ta yi closing a nan, sai ta yi closing a nan. Yawwa, to yanzu wannan ai ascending candlestick ne yi. To da haka idan shi kuma zamu indicating wani irin candlestick ne wannan, zamu nuna cewa ai wannan candlestick ɗin bullish candle ne. Bullish candle shine candle ɗin da yake nuna cewa kasuwa ta yi appreciating ne. Shi kuma wannan yana nuna kasuwa ta yi depreciating. Shi kuma wannan yana nuna kasuwa ta yi appreciating. To banda nan wajen kuma akwai abin da ban magana shi anan ba, shine nan wajen wannan wanda shi ake kira, za ku iya ce mai jela, tail. Za ku iya ce mai tail ko kuma ku ce mai wicks. I'm sorry, ba wannan wick ta CK. Yawwa, ko ku ce mai tail ko ku ce mai wick. To wannan tail ɗin, wato jelan nan ko kuma wick, tana alamta cewa a misali idan za mu amfani da wato bearish candle, za mu ɗauki cewa a misali da kasuwa ta tashi, a misali ta yi opening a nan, sai ta yi ƙasa, da ta yi ƙasa, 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 ta zo nan. To sai kasance kuma a nan wajen kuma sai buyers suka shiga cikin lamarin. Da suka shiga cikin lamarin, sai suka ɗan rising ɗin farashi, ya dawo nan ya closing a nan wajen. To kun ga wannan kawai trace ɗin inda candlestick ɗin ya kai ne kafin ya dawo kuma ya closing at inda ya kamata ya closing. Wannan kawai ita jela tana nuna trace ne. To amma me idan za mu yi la'akari da kuma darasin da za mu yi na yau, ita wannan jelar ba muhimmanci ne ita ba wajen gane ya performance na kasuwa yake da kuma ya yanayin kasuwa zai iya kasancewa. Wannan shi yasa za mu yi magana akan abubuwa kamar haka yau na candlestick pattern. Za mu yi magana akan momentum candle da kuma indecision candle da kuma long wick candle. Wa'innan hanyoyin guda uku ba wai su suna ɗaya daga cikin pattern ne na trading wanda kuma basic ne, amma me psychology ɗin mutane yana yawan zuwa kan wajen, wanda kuma yawanci za ku ga idan har za ka implementing ɗin wannan, za ka iya ganin kuma trade ɗin naka ya tafi successfully. Yanzu bari mu ɗauki na farko kamar momentum candle. Normally wannan candlestick ɗin da muka zana normal, kamar za mu iya ce mai wannan basic candlestick ne. To amma idan muka ɗauki momentum candle, bari mu zana kamar momentum candle ku gan shi yadda yake. Yawwa, shi kuma momentum candle haka yake. Ga candlestick nan babba ko, sai ya kasance jelarsa kuma ga ta nan ƙarama. Yawwa, ga jelar tasa nan ƴar ƙarama, kuma bari mu gyara ta. Yawwa, wannan yana nuna cewa kasuwa ta yi kamar performance mai girma, wanda idan wannan shine kamar, bari mu sa mai kala ya match na wane kala za mu same ne, bari mu same. Yawwa, wannan shi yake nuna cewa wannan candle ɗin namu tunda kore ne, yana nuna cewa bearish candle ne. I'm sorry, bullish candle ne. Bullish candle shine wanda yake yin sama. To yana nufin cewa idan wannan har bullish candle ne, which means kasuwar tamu ta yi opening a nan ne, daga ƙasa ta yi opening, ta yi opening a nan ne, sannan kuma ta yi closing a nan. Amma me kun ga tunda kasuwa ta buɗe daga nan ne, maybe ta buɗe akan 0.5, lokacin tana $0.5, nan kuma sai ta yi closing a kamar $1 haka. To kun ga a wannan candle ɗin, idan ka tsaya ka duba, za ka ga jelar ɗan ƙarami ne, amma kuma jikin body ɗin ya fi girma. Wannan shi yake nufin akwai buying pressure mai girma a kai, saboda yana nufin cewa wannan buyers masu siyan, maybe idan Bitcoin ne, yana nuna cewa masu siyan wannan Bitcoin ɗin sun fi Ƙarfin jari da kuma ƙarfin trading a wannan ranar ko kuma a wannan mintin ko kuma a wannan awan fiye da sellers. Shi isa coin ɗin da ya fara daga nan, kasuwa ta buɗe a nan, sai ta ɗan yi ƙasa kaɗan. To amma kuma da ta tashi baya suka dinga siya, suka dinga siya, ta dinga sama, ta dinga sama, ta dinga sama, har ta zo nan, ta zo ta yi closing a nan wajen. Kun ga me? Which means yana nuna cewa kasuwa ta buɗe a nan, ta rufe a nan, which means buyers su ne suke da total control over the market a nan wajen. To kuma akwai inda idan kuma muka yi amfani da shi kuma ɓangaren candlestick na biyu wanda yake magana akan bearish candle. Yawwa, yanzu shi kuma idan wannan shine already bearish wannan candle ne, kun ga abin zai kasance opposite kenan. Nan zai kasance shine open, nan kuma shi zai kasance nan ne close. Kun ga wannan shi ke nufin cewa a nan wajen kuma kasuwa ta buɗe a nan, amma sellers su suke da babban gudunmawar da suka bayar wajen akan wannan currency ɗin within wannan minute ɗin. Maybe in candlestick ɗin na awa 1 ne ko kuma na 4 minutes ne ko kuma na 1 minute ne, yana nufin dai a wannan 1 minute ɗin cewa sellers su suke da ƙarfin jari da kuma ƙarfin capacity na su drain ɗin market ɗin dan wanda har ya sa ya closing a nan wajen. To abu a yanda za ka yi amfani da wa'annan candlesticks ɗin guda biyu wajen gane me kasuwa ina ta dosa shine, a misali idan muka ɗauki shi wannan koren candlestick ɗin wanda shi yake nufin kasuwa ta yi appreciating, ta yi sama kenan, wato bullish candle. To idan har wannan abin ya nuna ma cewa kasuwa buyers su suke riƙe da kasuwa, kun ga kenan akwai babban possibility cewa candle ɗin da zai zo a gaba shi ma buyers ne za su control ɗinsa. Duk da ba ko da yaushe hakan zai iya zama haka ba, to amma akwai yiwuwar cewa buyers su za su iya control ɗin wannan kasuwar saboda akwai momentum a candle ɗin baya. To haka idan muka zo nan wajen shi kuma, yanda a misali candlestick ɗin already pressure sellers sun fi ƙarfi a kasuwa, to wannan shi yake nufin cewa candlestick ɗin da zai zo a gaba sellers akwai yiwuwar cewa su za su fi control ɗin market ɗin. Da haka kun ga in wannan candle ɗin na farko yana nufin cewa buyers su za su fi yawa, kaga which means za ka iya sayan coin ɗin da fatan cewa ta tashi, tunda buyers su suke riƙe da kasuwa a wannan lokacin. Haka a nan wajen kuma zai iya nufin cewa tunda sellers su suke riƙe da kasuwa, to akwai yiwuwar cewa za ka iya closing ɗin entry ɗinka ka fita, domin coin ɗin ko kuma currency ɗin da kake trading za ta iya yin ƙasa fiye da ƙasan ma da ta yi a nan wajen. To wannan psychology ne na candlestick ƙwaya ɗaya wanda muke magana akai, wato momentum candle. Amma me ba shi kaɗai ya kamata ka yi amfani da shi a wajen analysis na coin ba, wajen kafin ka siye ta ba. Akwai abubuwa da yawa da zaka duba, amma me wayannan ma za su ba da gudunmawa sosai. Yanzu bari mu ɗauko na biyu shi kuma. Yawwa, sai kuma na biyu da za mu yi magana a kansa shine indecision candle. Su kuma wannan indecision candle ɗin mun yi magana su a sosai a tutorials ɗin da muka gabatar a channel ɗinmu na Telegram, duk dai videos ɗin na YouTube ne. To a can indecision candle mun yi magana su ne akan a ɓangaren doji, domin su suke representing su ne wannan dojis ɗin da zaka ji an ce su suna kamar idan suna nuna cewa tsakanin seller da tsakanin buying da selling kamar akwai kamar, bari dai mu zana zai fi idan kuka gansu a zane. Mu ɗauka yanzu wannan shine, ko da yake wannan bari mu sa musu kala, tunda wannan ba sa represented ɗin su indecision candles yawanci ba sa represented ɗin ko bullish ko kuma bearish. Yawwa, yanzu mu ɗauki sai wannan ita ce jelar misali. Yawwa, to ita shi irin wannan candle ɗin, indecision candle, yana magana akan cewa kun ga a misali kasuwa ta buɗe a nan, a misali nan shine open, idan nan shine open, sannan kuma nan shine close. To kun ga abin da take nufi a nan shine sellers Sun sayar da ko token ce ko kuma stock ne ko kuma dai wani abun financial asset ɗin da ake magana akan, mu ɗauki kamar Bitcoin. Maybe a misali sellers sun selling ɗinsa, sun taking charge of the market, sai kasuwar ta yi ƙasa, ta yi ƙasa, ta yi ƙasa. Daga ƙarshe su ma buyers suka shiga, suka sa kasuwa wannan ta yi sama, ta yi sama, ta yi sama. Kun ga wannan, kun ga kenan an yi kamar mu ɗauka kamar a misali gasa ce, a misali gasa ce abin an je an yi, kowa ya iya abin da zai iya kenan. To kuma daga ƙarshe dai sai aka zo a inda kasuwa ta buɗe, a nan ta kulle. Kun ga kenan irin wannan indecision candle ɗin ba za ka iya yanke hukuncin ina kasuwa ta dosa da shi ba. Shi za ake ce mai indecision, wato ba a iya amfani da shi wajen deciding ɗin yadda kasuwa take. To banda shi wannan indecision candle ɗin, sai kuma candle na gaba wanda za mu yi magana a yanzu, sai na uku da za mu yi magana a kansa, wato long wicks. Ina ma yake? Yawa, long wick candle. Shi kuma long wick candle haka yake. Bari mu zana shi. Yana magana long wick jela ce doguwa. Bari mu sami black color. Jela ce doguwa. Sai shi kuma jikin yawwa, za mu iya ɗaukan sa haka. Kun ga jelar ita ce doguwa, amma kuma body ɗin ɗan ƙarami. Kun ga wannan ya saɓa wa shi wancan na farko, momentum candle, wanda shi jikin nasa shi ne babba, jelar kuma ƴar ƙarama. To shi wannan long wick candle ɗin, abin da yake signifying shine idan kuka gansa, bari mu ɗauki wannan a matsayin nan kasuwa ta yi opening, nan ta closing. To kun ga normally wannan wana kala kenan za mu sami? Open close. Kun ga kasuwa ƙasa ta yi kenan, ƙasa ta yi. To tunda ƙasa ta yi, za mu sami ja kenan, wato bearish candle kenan. Yawwa. To idan kuma a misali ta yiwuwa kuma kasuwar a'a, nan ne open ɗinta, ta buɗe ne nan, sai ta yi sama, ta yi closing a nan. To shi wannan candle ɗin, wani abu da yake da shi shine kala ba ita take nuna cewa ina da wani direction market za ta je ba. A'a, abin da ake dubawa shine gasar da take tsakanin buyers da sellers. Kun ga kasuwa ta fara ne ƙasa, ta yi ƙasa, ta yi ƙasa, ta yi ƙasa, da ta yi ƙasa sai kuma buyers suka zo suka sa kasuwa ta yi sama har ta je ta yi closing a sama. Duk da maybe zai iya kasancewa a wannan maybe mutum da ya investing ya yi losing, amma me wannan yana nufin cewa buyers su ne suke riƙe da kasuwa. To kun ga akwai yiwuwar the next candle da zai zo, buyers ne za su ƙara taking charge of the market ɗin. To shi yasa shi wannan long wick candle ɗin, ko wai a misali ko ja ne shi ko kuma ba ja bane ba, ko kuma blue ne shi a misali, duk wannan it doesn't matter. Duk yana nuna ma cewa buyers su ne suke riƙe da kasuwa. To akwai kuma akasinsa na biyu kenan. Yanzu bari mu ɗauki na biyun, wanda shi kuma haka yake. To sai ya kasance, yawwa. Yanzu kuma kun ga idan kuka duba a nan, ita it doesn't matter wa inda kasuwar ta buɗe, open da close ɗin, it doesn't matter ina ne open ɗin, ina ne close ɗin, ko kuma ina ne close ɗin, ina ne open ɗin, it doesn't matter. Abinda zaka duba kenan pressure ɗin, su waye suka fi ƙarfin tasiri a kasuwar. To kun ga a nan wajen idan ka ɗauki wannan a misali, zaka ga shi wannan idan a misali kasuwar ta fara daga nan ne ta kulle a nan, ko kuma ta kulle a nan, ta wannan ta fara daga nan ta kulle a nan, ko kuma ta fara daga nan ta kulle a nan. To abinda za ku duba shine ita wannan jelar. Kun ga kenan a misali duk dai daga inda kasuwar ta fara, a misali ta fara ne daga ƙasa ta yi sama, amma da ta yi saman sai kasance su kuma sellers suka yi control ɗin kasuwar, suka sa har ta dawo har daga ƙarshen dai a ƙarshen komai ta kulle a ƙasa. To kun ga wannan shine yake nufin cewa kasuwar Bullish, bearish ce, bearish, da haka za ta ci gaba da yin ƙasa kenan. To kun ga shine wannan shine na ukun, wato long wick candle, yadda yake aiki kenan. To amma duk wa'innan abubuwan da muka lissafa, tun daga kan shi momentum candle, wannan candle, indecision candle da kuma shi long wick candle, wa'innan guda ukun da muka lissafa gaba ɗaya ɓangare ɗaya ne na analysis ta amfani da girman jikin candlestick da kuma girman jikin jelarsa. Sannan kuma yawanci wa'innan idan kawai kuka gansu a chart, ba shi yake nufin za su iya bin wannan pattern ɗin ba. Abin da yake nuna cewa za su iya bin pattern ɗin, idan misali kasuwa ana kan trend ne, ga yanda trend yake. A misali kasuwa tana kan trend ne, yawwa. To kun ga a misali anan upward trend ne, to ana kan irin wannan saman ko kuma irin ƙasan nan haka, ko kuma irin sama da ƙasan nan dai, wannan ana kai haka, sai kuka ga kuma irin waɗannan sun yi appearing. Maybe ga kasuwa nan, ga candle nan ƙwaya ɗaya yana nan, ga kuma ɗaya, ga kuma ɗayan candle. Kun ga kenan kasuwa ƙasa take yi ko sama? Kun ga kasuwa already tana da direction da take tafiya a kai. To a irin wannan ƙasan ko kuma saman, sai kuka ga ta nuna irin wannan candles ɗin, wani mai dogon jiki ko kuma wani mai jela. To wannan shi yake nufin cewa irin wannan assumption ɗin zai iya zama valid. To wannan dai su ne kaɗan daga cikin abubuwan da muka yi maganarsa a yau. Sai kuma Allah ya kai mu lecture ta gaba, sai mu ɗaura daga kan inda muka tsaya, inda za mu duba wani pattern na trade ɗin daban wanda yake more advanced akan wannan, wanda kawai za ka yi amfani da jikin candlestick da kuma jelarsa domin ka san yadda kasuwa ta dosa. To sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.